A ranar 19 ga Yuni, Kwamitin Shari'a na Majalisar Sarkin Ingila ya yanke hukuncin cewa tuɓaɓɓen Sarkin Legas, Ishibayi Eleko, wanda aka iza ƙeyarsa zuwa Oyo, yana da damar shigar da ƙara gaban kotu domin a tantance halaccin korar da aka yi masa. Lokacin da Sarkin Legas Ibikunle Akitoye ya samu wannan labari, sai ya tashi ƙafa da ƙafa zuwa Caxton Hall, wato gidan Herbert Macaulay. A nan ya nemi a nuna masa kwafin hukuncin shari'ar da aka turo daga kotu. Da ya duba, ya tabbatar, sai ya koma gida, ya sha giya, ya yi tatil, sannan ya ja bindigarsa samfurin libarba ya ɗura mata harsashi. Washegari, ranar 27 ga Yuli, aka tsinci gawarsa cikin jini, amma gwamnan mulkin mallaka ya ce ajalinsa ne ya sauka, babu zancen a ce ya kashe kansa. Sai a ranar 20 ga Agusta gwamna ya naɗa Oba Sanusi Olushi ya maye gurbinsa. Shi Oba Sanusi shi ne musulmi na farko da ya zama sarkin Legas. Bayan haka jaridar Lagos Daily News ta Herbert Macaulay ta wallafa rahoton cewa gwamnati za ta dawo da Ishibayi Eleko, amma an tanadi bama-bamai da za a dasa a motarsa domin a kashe shi, kowa ya huta. Sakamakon wannan, aka ɗaure Herbert Macaulay wata 6 a kurkuku da aiki mai tsanani ba tare da zaɓin tara ba. A lokacin dai Macaulay tsoho ne mai shekaru 64 a duniya. Shi kuma Dr. Caulcrick, wanda yake da hannun jari a jaridar, aka ci shi tarar fan 50 ko ɗaurin wata guda a kurkuku. Wannan ɗauri ya ƙara Macaulay farin jini.